حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه أتنطم. ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'du, bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da sake saduwa a karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahmatullahi alaihi, wanda wannan shine darasinmu na 38 insha Allah ta'ala. A yau mun ini 8 ga watan bakwai ne ko 7 ga watan Shawwal, muna daren 8, hijira tana da shekara 1000, daren tara, 1444, daidai da 20 da nawa, 28 ga watan ya albashi kenan, miladiya 2023. Idan ba manta ba, za mu tashi akan hadisi na Abubakar As-Siddiq رضي الله عنه. عن أبي بكر الصديق رضي الله عنه، an karɓo daga sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara mishi yarda, annahu qala, cewa Abubakar yana cewa, annahu qala li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar ya ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, allimni du'a'an, ya ce Annabi ka ilmantar da ni, ka karantar da ni wata addu'a, ad'u bihi fi salati, wanda da wannan addu'ar zan rinka roƙon Allah, in rinka addu'o'i da wannan addu'ar a cikin sallah. Qala, sai Annabi yake ce mai, qul, ka ce ya kai Abubakarin, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira, ya Allah ni na zalunci kaina zalunci mai tarin yawa, wala yaghfiru dhunuba illa anta, kuma ba wanda yake gafarar zunubai sai dai kai Allah, faghfirli, Allah ka gafarta mini, maghfiratan, gafara ta musamman, min indika, daga wajenka, warhamni, Allah kai mini rahama, innaka antal ghafurur rahim, kai ne Ubangiji mai gafara, Ubangiji mai jinkai. Muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim sun yi ittifaqin rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi din ana rawaito shi daga Abubakar Siddiq. Me suna Abubakar Siddiq? Abubakar Siddiq yana daga cikin sahabban da sun shahara da abin da ba sunansu ba. Sunan shi na asuli shine Abdullahi ibn Uthman, an fahimta? Amma alkuniyar shi shine Abubakirin, baban Bakaru. Lakabin shi kuma shine As-Siddiqu. Idan aka ce As-Siddiq, shine wanda ya kai makora a wajen gaskiya, wajen faɗar gaskiya da kuma aiki da ita, da kuma ba ta kariya da goyon bayanta. Asalin dalilin da yasa aka sa mai, aka yi mai lakabi da As-Siddiqu, saboda gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Annabi ya yi Isra'i da Mi'raji. Idan aka ce Isra'i, shine tahiyar da Annabi ya yi daga masallacin Makka zuwa Baitul Maqdis, wannan shine Isra'i. Mi'raji kuma daga nan Baitul Maqdis aka haura da shi, aka je sama har saman sama ta bakwai. To a dare ɗaya Annabi ya wannan tahiyar sallallahu alaihi wasallam. Ya tashi daga Makka ya zo Falastin, Baitul Maqdis, ya huce ya je sama ya dawo. A ɗabi'ar kahirai suna yi ma Annabi izgili, sukan zo wajen su ce, to yau wani Ƙur'ani aka saukar ma, wace aya ta sauko, wani bayani ya akwai yau? Suka ce, to yau kuma mi ka tashi da shi da sahe? Ya ce, ai yau da sahe bayanin da akwai shi ne jiya da dare na zo Baitul Maqdis.
Kuma daga can ma na haura na zo sama ta bakwai. Daga Makka zuwa Baitul Maqdis, in za ka yi ta a saman raƙumi, tahiyar wata ɗaya ce zuwa kwana 40. Ya ce shi kuma ya yi ta a me? A dare ɗaya. Suka ce to su dai daga Baitul Maqdis zuwa sama ta bakwai ba su san sama ta bakwai ba, amma dai daga Makka zuwa Baitul Maqdis a dare ɗaya, hankali bai yarda da wannan. Amma da yake sun san a tarihin shi bai taɓa zuwa Baitul Maqdis ba, suka ce to ƴan ƙura za a yi tsiye, za a zo a yi mai tambayoyi game da hanyar da kuma masallacin, ya gayi ƙofa nawa ga masallaci, taga nawa ga masallaci, nan mi'a akwai kaza, nan mi'a akwai kaza. Lokacin da suka fara mai tambayoyi, sai Allah ya gitto mishi masallacin Al-Maqdis. Duk tambayar da suka yi ya ba da amsa, duk tambayar da suka yi ya ba da amsa. To an gama wannan abun ne shine sai aka shiga gari ana yada labari, ai Muhammad ya zo da sabuwar magana, ya ce ya zo Baitul Maqdis. Aka haɗu da Abubakar aka ce to kaji mutumin naka, abokinka ya zo da sabuwa. Ka san akwai in kai laihi a wajen mutane ko ka aikata wani abu, akwai waɗanda daman su ake fara nema. A ce to taho da ba kuke goyon bayan shi ba, ku zo ga abin da ya zo da shi yau. Aka ce lahiya? Ka ce to ya abokinka ya ce ya zo Baitul Maqdis. Ya ce eh, in dai ta tabbata ya gai, ba ƙarya kuke mai ba, in dai ya ce ya zo to ya zo. Saboda ya san wa ma yantiqu anil hawa, anil hawa, annabi baya maganar son zuciya. To daga nan ne da ya gaskata annabi sai aka sa mai as-siddiqu, aka rinka mai lakabi Abubakar Siddiq. To Abubakar ya san cewa na daga cikin dalilai ko halayya na mutum ya samu biyan buƙata a karɓi addu'a, sallah tana cikinsu. Kun san shari'a ta hidda waɗansu lokutayya da waɗansu halayya wanda a ciki idan kai addu'a ba shakku Allah zai karɓa. Daga cikin halayyan nan akwai sallah. Duk wuraren da aka ba da damar a yi addu'a a cikin sallah, to za ga ana karɓar addu'a a wannan wurin. Kamar cikin sujada, kamar in ka gama sallah ka yi tahiya, zaman nan na ƙarshe kamin ka sallame, shi ma lokaci ne na addu'a, duk ana karɓar addu'a. Ko kuma tsakanin kiran sallah da iƙama, wannan lokaci ne na karɓar addu'a. Ko kuma ranar Juma'a tsakanin la'asar da sallan magariba, shi ma wannan lokaci ne na karɓar addu'a. Haka lokacin suhur, lokacin da ake yin sahur ɗin nan kamin a yi kiran sallah asuba na biyu, shi ma lokaci ne na karɓar addu'a. Ko ka samu halayya kamar wanda yake azumi, in yana addu'a Allah baya maidawa. Ko addu'ar iyaye ga 'ya'yansu, ko addu'ar wanda aka zalunta, ko addu'ar wanda ya shiga tsanani. Duk waɗannan halayya ne wanda in ka shiga ciki da ka yi addu'a to yankan yuka ne, Allah zai karɓa. To shi ne annabi alaihi salatu wasalam, Abubakar ya tambaye shi wace addu'a zaka koya min wanda zan rinka yi a sallah? Sai annabi ya ce ka ce Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira, ka ce ya Allah ni na zalunci kaina zalunci mai ɗimbin yawa. Kun ga Abubakar aka koya ma wannan addu'a, wanda idan ka ɗauke annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya rage da ba annabi ba cikin al'ummar na Abubakar ya yi shi, ya yi ka imani, ya yi ka jin tsoron Allah, ya yi ka yawan ibada. To amma shi da kanshi aka ce ya rinka yi addu'a ya ce ya Allah ni na zalunci kaina zalunci mai ɗimbin yawa. Saboda duk imaninka in dai ba annabi kake ba to kana kuskure. Wala yaghfiru dhunuba illa anta, ba mai gafarar zunubi, ba mai gafarar zunubai sai kai Allah. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, waye isa ya gafarar zunubai in ba Allah ba? Da haka faghfir li, Allah ka gafarta mini, maghfiratan min indik, kai mini gafara daga wajenka. Mecece ma'anar gafara? Al-maghfira shine me? As-sitru, ruhin asiri, shine ma'anar Allah ya maka gafara. In ka ce Allahumma ghfirli ko Rabbi ghfirli ko astaghfirullah, ma'anar shi shine Allah ina neman ka ruha min asiri, kar ka fallasa ni a lahira, laihi da zunuban da nake yi mini afuwa. Shine ma'anar me? Astaghfirullah. Dan ka san idan Allah bai ruha ma asiri ba, a ranar tonan asiri ba za ka tsira ba. Eh, duk yadda kake ganin kana da taka tsantsan, Ba a rasa koda wata kalma ce da ka gai wadda laihi ce a wajen Allah. Shi yasa mutum yake roƙo Allah ya suturce shi, ya ruha mai asiri. Warhamni, Allah kai mini rahama, innaka antal ghafurur rahim, Allah kai ne Ubangiji mai gafara, arrahimu, Ubangiji mai jinƙai. Kun ga nan da yake addu'ar gafara da neman rahama yayi, da ya zo cike addu'ar sai ka sunan al-ghafur da sunan me? Arrahimu. Shi yasa muka ce a cikin addu'a kana ruhe addu'arka da sunan Allah da ya dace da abin da kake roƙa. An fahimta? Yanzu ba za ka zo kana ce Allahumma gfirli, ya Allah ka gafarta min, innaka anta shadidul azab, kai ne mai tsananin azaba. Kaga ai ba su dace da juna ba, tunda neman gafara kake to ka kira sunan me? Rahama. Ba za ka zo kana kiran Allah ya baka arziki kana zancen cewa kuma kai ne mai talautarwa. A kai ne mai ba da arziki, saboda arzikin kake nema. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi ne. To kun ga wannan hadisi ana yin shi a ina kenan? Bayan an gama tahiya, an gama salati, an roƙi ababen nan guda huɗu, to a lokacin ake yin wannan addu'a qabla salam, kamin ka sallame. An fahimta? Yawwa. Wa an Wa'il ibn Hujr, an karɓo daga sahabin Annabi alaihi salatu wassalam Wa'il dan Hujr, annahu qala, yake cewa sallaitu ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na yi sallah tare da Annabi alaihi salatu wassalam, fa kana yusallimu an yamini, Annabi ya kasance yana sallama a hannun shi na dama, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa an shimalihi, a hannun hagu kuma sai ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. A nan akwai ƙarin wa barakatuhu a wajenku? Ha? Kowa yana da shi. Akwai wanda za su same shi, akwai wanda ba za su same shi ba. Rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi bi sanadin sahihin, da isnadi wanda yake ingantacce. Wannan hadisin al-Imam Abu Dawud ya rawaito cikin As-Sunan, a rubutu na nusakh da aka samu na Sunan Abi Dawud din asuli, akwai nusakh din da suke da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu a hannun dama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu a hannun hagu. Sai zamanto duka biyu ana wa rahmatullahi wa barakatuhu. A waɗansu nusakh ɗin kuma sai ya zamanto babu wa barakatuhu a sallama ta biyu. Ta dama ce zaka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ta hagu ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Saɓanin wannan nusakh ɗin shi ya gadar da saɓanin malamai wajen tabbatar da ƙara wa barakatuhu ko rishin ƙara shi. An fahimci wannan? Yawwa, amma hadisi hadisi ne wanda yake ingantacce. Sallama a cikin sallah tana ɗaya daga cikin maganganun da suke na farilla. Mun yi bayani a baya cewa akwai maganganu a sallah wanda suke farilla ne. Na farko muka ce kabbara harama, wannan farilla ce. Na biyu, karatun Fatiha, magana ce da ake karantawa, ita ma farilla ce. Na uku, sallama, kaga ita ma me farilla ce. To akwai waɗansu karatuttukan da su an yi saɓani kan farillancinsu, kamar yi ma Annabi salati alaihi salatu salam wajibi ne ko ba wajibi ba, ko kuma tahiyya ta biyu wajibi ce ko ba wajibi, wannan akwai saɓani. Amma ita sallama babu ko shakku ba a ita cikin sallah sai an yi me? Sai an yi sallama. Annabi ya ce abin da ke nuna ka shiga sallah shine kabbara, abin da ke nuna ka da sallah shine sallama. Abinda yake farilla a sallama shine iyakacin assalamu alaikum, da kayi wannan ka'i da farilla. Wa rahmatullah wa barakatuhu mustahabbi ne. Da mutum zai zo ya sallama ya ce assalamu alaikum ya tsaya nan, sallar ka ta yi, amma ladarka ba ta kai wanda ya ƙara wa rahmatullahi ba. An fahimci wannan? Da haka da mutum zai ce assalamu sai a rollar shi ta kare, bai ce kum, to sallar ta ɓaci saboda bai kammala ba. Amma ya ce assalamu alaikum sai sallar a rollar ta kare, To wa rahmatullahi wa barakatuhu kar ma ka ƙara, kawai shikenan, daman sallar ta inganta. Tunda farillar tana ƙarewa daidai ina? Daidai wajen gayin assalamu alaikum. To kuma sallama salonta ya tabbata da salo daban-daban. Salo na farko, za ka yin sallama ɗaya, ka ɗan kalli ɓangaren dama kaɗan, ka ce assalamu alaikum, shikenan. Za ku ga galibi 'yan malikiya sun yi yin sallama ɗaya. An fahimta? Ya halatta ka yi sallama ɗaya, ya halatta ka yi sallama biyu: assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan yanayi na biyu kenan. Yanayi na uku, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kana iya ka tsaya nan, ko a wajen malaman da ƙarin wa barakatu ya tabbata sai su ƙara wa barakatuhu. Duk yadda kai waɗannan sallamomin sun inganta. Sannan sallama, tunda mun gayi cewa bakin assalamu alaikum din ne farilla, kenan kaga ta biyu mice ce? Sunna ce. To bai kamata a samu musulmai suna rigima ba. Wannan ya ce dole sai ka yi sallama biyu, wannan ya ce in kai ɗaya sallar ka ba ta yi ba, ko ya ce in kai biyu kai kuma sallar ka ba ta yi. Wannan duk jahilci ne. Kuma abin da ya kamata ka rinka caccanza, wani lokaci ka yi guda ɗaya, wani lokaci ka yi guda biyu. An fahimci wannan? Saboda dukkan su sunnoni ne na Annabi alaihi salatu wassalam. Anil Mughira ibn Shu'bata radiyallahu an, an karɓo daga sahabin Annabi alaihi salatu wassalam wanda shine al-Mughira dan Shu'ba, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi alaihi salatu wassalam kana yaqulu, ya kasance yana faɗa, yakan ce fi duburi kulli salatin maktuba, a bayan kowace sallah ta farilla yakan ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, ba wanda ya cancanci a bauta mai da gaskiya sai Allah, wahdahu shi kadai, la sharika lahu, bai da abokin tarayya, lahul mulku, Allah shi yake da mulki. Me ma'anar lahul mulku? Shi kadai yake da mulki. Duk wanda ka gani da mulki mulkau ne, ba mulki ba ne. An fahimci wannan? Saboda wayanda kake mulkin nan baka mallakar su. Shi kuma Allah malik ne kuma malik ne, shi ke mallaka komai nashi ne, sannan kuma shi ke mulki. Da haka mulkin da yake ɗan baka a duniya aro ne. Shi yasa a duniyar ma baka taba ganin wanda mulkin shi ya dawwama ba. Ko dai kana da rai a amshe mulkin, kana gani yanzu ba kai ke juya ba. Da kai ake ma wi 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 wi, yanzu kuma sai dai haɗa ka da wanda za su hana kar a kashe ka, kar dai ka mutu, kar wani ya ma ta'addanci. Amma yanzu kana gani wani kuma zai huce. An fahimta? Ko kuma kai ka mutu ka baro mulkin. An fahimci wannan? To kuma ɗan adam yana daga cikin ɗabi'ar ɗan adam yana son mulki kamar bala'i. Ai shaiɗan ma da miye yaudari Annabi Adam? Hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Yace wa Annabi Adam, kana son in gwada maka iccen da in ka ci shi zaka dawwama ba mutuwa? Kun san Adam yana son ran shi, bai son mutuwa. Yace abu na farko kenan. Na biyu, kana son in gwada ma iccen da idan ka ci shi mulkin ka zai dawwama har abada? To sai yasa shi ya ci iccen da Allah ya haramta ɗin nan. An fahimci wannan? To dalilin cin wannan iccen sai Allah ya ce to shi kenan, dawwamar ce dai aka rudar da kai saboda to ba za ka dawwama a duniyar ba. To tun da bai dawwama ba, kaga mulkin shi ba zai mai ba, ba zai dawwama ba. Sai ya zamanto Annabi Adam, Iblis ya rudar da shi da wannan abin nan din da ya rudar da shi na icce ne. To amma Allah shi ne almalikul malik, mai mulki kuma mai mallakar komai. Abin da zai ƙara tabbatar maka da cewa ɗan adam yana son mulki, ku karanta ayar da Allah ya gaya a suratu Ali Imran. Me ya ce? Qulillahumma malikal mulk. Ka ce Allah kai ne mai mallakar mulki. Wajen bayarwa sai ce tu'til mulka man tasha, kana bayar da mulki ga wanda kaga dama. Kaga nan sai aka yi unwani da mai cewa bayarwa, amma wajen karɓa sai Allah ya ce wa tanzi'u. Me annazu? Shine hizgewa. Ba mai ba da mulki sannu alaikum sai in ya shi ba daɗi.
Shi yasa da manda ta kusa ƙara sai ga mutum ya fara tunanin ko a yi tazarce, a yi kwaskwarima ta constitution, ko ya tayar da rigima a ce ba za a yi zaɓe ba. Duk wanda kaga ya ba da mulki ta ciki na ciki ya dai bayar ne. Shi yasa Allah ya ce wa tanzi'ul mulk, Allah yana hizge shi, kana so din a raba ka da shi. Kamar yaro ne yana da kayan wasa, yana so, yana ji, yana gani, ai in ba ta kama dole ba zai saki ba, sai an hizge. To mulki Allah hizge shi ne yake, saboda mai? Saboda adam yana son mulki. To da haka lahul mulk, Allah shi kadai yake da cikakken mulki. Shi yasa aka gabatar da aljar wal majrur, taqdimu ma haqquhu at-ta'khir yufid al-hasr. Wa lahul hamdu, Allah kai kadai kake da godiya. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan dukkan komai. Allahumma ya Allah, la mani'a, ba wanda ya isa ya hana, lima a'taita, abinda ka bayar, wala mu'tiya, ba wanda ya isa ya bayar da, lima mana'ta, abinda ka hana. Kaga wannan sai tarbiyyantar da kai cewa da badawa da hanawa abu ne a hannun Allah. Ba wanda an matsalar ka a rayuwa, kuma ba wanda a ci gaban ka a rayuwa. Matsalar rayuwarka ɗungurungum ɗinta ka maida ta ga Allah. In ka samu Allah, in ka rasa Allah, dan shi ke bayarwa, shi ke hanawa. In alheri ya biyo ma ta hannun wani, shi wannan da alherin ya biyo ta hannun shi ba shi ya baka, Allah ne ya baka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hadisin da Bukhari ya rawaito, yace ni bani bayarwa kuma ni bani hanawa. Yace inna ma ana qasimun, kadai ni rabawa ne nake. Idan aka zo aka yi yaki aka samu ganima, ko zakka ta zo aka samu zakka, aiki na shine in raba. Amma wane ne ke sa rabonka ka samu cikin rabon da zan yi? Yace wallahu al-mu'ti, Allah ne ke bayarwa ba ni ba. Da haka idan kaga Annabi ya baka zakka, ba shi ba ne ya kaddara ka samu, Allah ne ya kaddara ma. Shi kawai Allah ya sa rabonka ne a hannun shi. An fahimci wannan? Wala yanfa'u dhal jadd minkal jadd, buwayar mabuwayi ba ta unhwanar shi a wajenka, wato ƙasaita ko ƙarhi ko mulkin mai mulki ko wadatar mai wadata ba ta unhwanin shi a wajen Allah. Dan kai sarki ne ko kai mai kuɗi ne ko kai mabuwayi ne a cikin halittu ka gagare su, to wannan duk ba zai unhwane ka ba a wajen Allah. Abinda zai unhwane ka a wajen Allah kawai shine imani, kawai shine imani. To kun ga wannan addu'ar a ina malai kawo ta? Bayan yayi bayanin sallama. To yana so ya ce maka addu'o'in nan da ya kawo kamin sallama duk ana yin su ne kamin sallama. Tahiyya, salati, roƙon Allah tsari daga ababen nan guda huɗu, addu'ar Abubakar Siddiq, duk ana yin su ne kamin me? Kamin sallama. To sai ya zo ya karantar da kai sallama. Daga bayan sallaman nan duk abin da ya kawo a tsarin Ibn Hajar, to yana so ya nuna maka cewa ana yin su ne su kuma bayan sallama. Da haka wannan addu'ar ana yin ta ne bayan sallama. Malai ce muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun yi ittifaqin rawaito wannan hadisi. An Sa'ad ibn Abi Waqqas, an karbo daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda shine Sa'ad dan Abi Waqqas, wanda sunan shine Sa'ad ibn Malik. Baban shi sunan shi Malik, amma ana ce mai Abu Waqqas, wanda ba Quraishi ne, dan Makka, dan Makka. Yana daga cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin, wanda suka yi rigai mutane shiga musulunci tun da kingin wuri. Ya halarci yaƙin Badar da abin da ma aka yi na yaƙuna bayan Badar, su Uhud da sauransu. Kai yana ma cikin mutanen nan guda 10 wanda Annabi ya musu albishiri da shiga aljanna alaihi salatu wassalam. Kuma cikin mutanen nan 10 da Annabi ya ce yan aljanna ne, dukkan su sai da suka rasu suka bar shi, shine na ƙarshen su da ya rasu. Kuma yana cikin mutanen nan guda shida waɗanda Umar bin Khattab lokacin da ya zo rasuwa ya zaɓe su, ya ce su za su zauna, kwamiti ne ya kafa wanda za su zaɓi shugaba ga musulmai. Mutum ne wanda ya shahara sosai da iya halbi, mahalbi ne na gaske. Kai shi ne ma mutumin farko da ya fara halba kibiya da sunan jihadi a musulunci. Farko wanda ya fara halba kibiya kenan. Da haka duk wanda ya halba kibiya a musulunci a jihadi to sai ya samu lada, dan shi ya fara gabatar da wannan aiki din. Sannan babu mutumin da Annabi ya taɓa haɗa mishi alaihi salatu wasalam iyayen shi guda biyu a babin fansa sai Sa'ad ibn Abi Waqqas. Laraba suna da wani salo, in mutum yana so ya nuna kana da daraja sai ya ce bi abi anta, ko ya ce bi abi anta wa ummi.
Na ba da uwata da ubana madadi su zama fansa gare ka. Kaga wannan girmamawa ce, kamar ka ce wane na fanshe ka da iyayena. To in Balarabe ya gaya ma wannan, to ya kai makura a wajen girmama ka. To ba wanda annabi ya taba gaya maka in ba Sa'ad bin Abi Waqqas ba. Yace ya Sa'adu irmi, ya ce fidaka abi wa ummi. An fahimci wannan? Yana da darajoji masu ɗimbin yawa, yayi yaƙe-yaƙe masu yawa wanda ya yaɗa musulunci da sauransu. To Sa'ad yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam kana ya kasance ya ta'awwazu bihinna dubura sala. Annabi ya kasance yana neman tsari a wajen Allah da waɗannan addu'o'i da wannan addu'ar da za mu karanta. Kalmar dubura sala, me kalmar addubur? Kalmar duburu a larabci tana iya ɗaukar ma'ana biyu. Idan ka ɗauko sallah tun daga farko har ka zo zaman tahiya na ƙarshe, dab da ka sallame ƙarshenta, wannan ana kiran shi dubur saboda ƙarshe ne. Sannan ana iya cewa dubur ana nuhin bayan an gama sallar amma ba nesa da ita ba, dab da ita. Da haka duburin abu yana iya zamantowa ƙarshen abu ko wajen shi amma dab da shi. To a cikin addu'o'i da yawa zaka ji an ce annabi yana gayin kaza duburar sala, ko ya ce ka rinka faɗar kaza duburar sala. To waɗansu addu'o'in sai ka ga yana cewa a yi su ne kamin sallama, waɗansu kuma yakan ce a yi su ne bayan sallama. To waɗansu hadisan kuma kalmar duburar salati ɗin ɗai za ka yi shi, sai ga malamai suna tattaunawa, to wannan kamin sallama za mu sata ko bayan sallama za mu sata. Shaykhul Islam da su Ibn al-Qayyim da su Al-Allama Abdulaziz Ibn Baz da makamantansu suka ce ma'aunin da zaka tantance in addu'a ta zo da duburar sala, ma'aunin da zaka tantance kamin sallama zaka yi ko bayan sallama, suka ce shine zaka kalli addu'ar ne. Idan abin da ke cikinta zikiri ne, idan aka ce zikiri shine mai yabon Allah, jinjina ma Allah, to suka ce ka'idar wannan bayan sallah ya kamata ka yi, saboda bayan sallah ba addu'a ba ce akwai, zikiri ne akwai. Fa idza qadaytumus salata fadhkurullaha, in kun gama sallah ku yi zikiri. Kenan ba addu'a ba wurin addu'a ba ne nan. Amma kuma kamin sallama me akwai? Addu'a. Da haka suka ce in ka ga addu'ar an ce dubura sala kuma tana kumshe da ma'anonin addu'ar da kai ta shafa, to wannan sai ka yi ta kamin sallama. Suka ce sai dai in mun samu dalili ƙarara wanda ya nuna cewa abu kaza addu'a ne amma wajen sallah aka yi shi. Kamar mai misali, yanzu kana sallama za ka ce astaghfirullah, addu'a ce ake yi, amma nan dalili ne ya zo karar da cewa ba kamin sallama ake yi ba, bayan sallama ake yi. Wannan dai matsala ce wadda ɗaliban ilimi suna iya kuma mashuruhat ko littafan da suka tattauna wannan matsala din, dan matsala ce muhimmiya sosai. To annabi ya kasance kan ce Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhli, Allah ina roƙonka ka tsare ni daga al-bukhl, shine ruwa, a cewa na tsaurin hannu ko taurin hannu, to shine al-bukhlu, mai ruwa wanda bai bayarwa. An fahimta? A taƙaice wane ne mai ruwa? Shine wanda bai sauke abin da ya wajaba gare shi. An fahimta? Mutum ne ga abu ya hauka, dole ne ya kamata ka bayar, amma sai ka ce baka bayarwa. Ka tashi da safe kana da kuɗin kayan miya, ka ce wani kuɗin kayan miya, sai kai fiki fiki da ido ka ce babu. Gidan na ana yawan ɓanna, kullum sai an ba kuɗin kayan miya, yau kowa ya azumi. To kaga wannan me bukhul ne. To akwai wanda ya yi wannan muni, shine ashuhu. Ashuhu shine baka bayarwa kuma kana son ma a baka. Shi bai bayar ba, to na wajen kama kuma yake so. To wannan shine ashuhu. Wa a'udhu bika min aljubni, Allah yana neman tsarin ka ka tsare ni daga tsoro, zama matsoraci. Aljubn shine mutum ya zama matsoraci. Matsoraci ba irin wannan tsoron ɗabi'a ba, ka ga maciji ko ka ga misali zaki ya bullo ka canza hanya, ba wannan ba, wannan tsoro ne na ɗabi'a. Matsoraci shine wanda Ga inda ya kamata ya tsaya ya dage, amma sai ya gudu. Misali, an zo ana yaƙi tsakanin musulmai da kahirai, ga kahiri yana gani, ya tsaya yaƙe shi, sai ya gudu, sai je shi bai shirya mutuwa ba yanzu. To wannan shine matsoraci. An fahimci wannan? To wannan kaga mugunyar ɗabi'a ce, don tsoro yakan iya hallaka mutum a babuka da yawa. Wani lokaci tsoro zai sa mutumin da bai kamata ya ma ƙwace sai ya maka ƙwace. Wani lokaci tsoro zai sa gaban ka ima matarka fyaɗe. Wannan kaga duk zama matsoraci ne. Wa a'udhu bika min an uradda ila arzalil umuri. Sannan Allah, ina roƙonka ka tsare ni kada a mayar da ni zuwa ga shekarun ƙasƙanci. Kun san ɗan adam yana da mataki guda uku na rayuwa. Mataki na farko, za ka zo duniya kana mai rauni, ka zan mai ƙarfi, sannan ka dawo mai rauni. Da haka ɗan adam kamar tudu ne yake takawa, yana ƙasa ya gangaro ya kai sama, sannan kuma ya haura ya kai sama, sannan ya gangaro ya zo ƙasa. To lokacin kana yaron nan ƙarami, galibi hayaniya ce da bankaura kake ta yi. To za a zo kai lokacin ƙarfi, to kuma za a zo inda ƙarhin nan zai ta ci baya, a waye gari hurhura ta bayyana, ƙasusuwa su yi rauni. Da za ka iya ruga da gudu, yanzu kuma sai ka ciza halishe ko ka ciza leɓo sannan ka iya tashi. Wani lokaci ma sai ka haɗa da sanda. In abun ya yi muni ma sai an ɗaga ka, ko sandar ba ta tada ka, sai an ɗaga ka tashi. To shekarun ƙasƙanci shine irin wulaƙaitaccen tsuhon nan. Mutum ya tsuwa bai san inda yake ba, kuma bakin shi bai gayin alheri, irin rikitaccen tsohon nan. To shine arzalul umur. Ba mamaki ga mutum ya tsufa ba abin da ya iya, amma za ka ji maganganun shi, maimakon a ji shi yana zikiri ko tasbihi, sai a ji shi yana batsa, a ji shi yana zage-zage, ya ta kwakwazo kamar baf ya hoshe, kowa ya matsu da shi. Waɗansu ma suna cewa kai, wannan tsohon ne ba addu'a dai mutum ya mutu, in ba dan haka ba da. To ka zo arzalul umur kenan. An fahimci wannan? Da haka musulmi ba wai fatar shi shine tsawon rayuwa ba kawai. Musulmi fatar shi ne kai tsawon rayuwa mai albarka. An fahimta? Shi yasa da kai shekara 100 wanda ba su da albarka, ƙara kai 50 masu albarka. Da haka rayuwa albarka ce ake nema. Da haka addu'ar da ake a Hausa ce ranka ya daɗe, ba ta da wani alheri. Ranka ya daɗe kan me? Kan alheri ko sharri? Da haka in ya ce ma ranka ya daɗe, ka ce kan alheri, ka rinka cikewa, don koda mala'iku sun ce amin. Amma ranka ya daɗe kawai haka kawai raina ya daɗe. To kaga wannan addu'o'i ne wanda ya kamata a ce mutane sun gyara su. To amma hadisi ya tabbatar da cewa duk wanda ya riƙe ƙur'ani bai yi lalan ƙarshe, komai tsohon da yi. An fahimci wannan? Duk wanda kaga ya riƙe ƙur'ani, riƙe ƙur'ani abin da muke ba wai ka riƙe shi kawai kana ashir shi a gidanka ba. A'a, riƙe ƙur'ani, karanta shi, fahimtar ma'anar shi, aiki da abin da ke ciki, sauraren shi, wannan shi ne riƙo da ƙur'ani. In ka shekara 1000 a duniya, Allah ba zai tozarta ka ba. So da yawa ya ka zo maganar tsuwa, ina ba ku labarin dattijan da muka rayu da shi a nan. Ya buge sama da shekara 100 kamin ya rasu, amma kullum in ka ga yana faɗa a masallaci nan, to mun yi kabbar farko bai samu ba. Sai ya ce to kai liman da Allah, mi ka samu yanzu da ban samu kabbara ta farko ba? In ka zo wajen shi, ko dai ka isko shi yana zikiri, ko yana sallah, ko yana karatun Qur'ani, ko yana hutu, ko yana cin abinci. Ba abin da ya sha mai kai da ba wannan ba. Amma akwai waɗanda ba su yi shekarun shi ba kamin ya rasu, amma baka hira da su. Yanzu akwai ɗan shekara 60 da baka iya hira da shi saboda shirme ne zalla. Sai dai ya taima tarihin lokacin independence suna yara, shirman banza ne zai ta gaya maka. Ya gaya maka sun yi zaman satar kashin mutane, sun yi zaman fashi da makami, shirme ne kawai zai ta gaya. Amma wannan in zaka zauna da shi zaka ga tasbihi ne, zikiri ne. In ya ga kayi latti baka zo masallaci, ka rinka kula da sallah. An fahimci wannan? To wannan shi ne tsuwa na albarka, tsuwa wanda ake so na gari. Haka idan mutum ya rayu kansu sunna bai lalan ƙarshe. Tarihi bai taɓa har da cewa ba a tarihi ga.
Ga wani wanda ya rayu kan sunna ya zo mutuwa ya yi mummunan ƙarshe, babu shi. Amma in ka rayu kan biɗa, to tarihi ya ƙididdiga bila adadin 'yan biɗa da suka yi lalan ƙarshe. Ka auna ko a malamai, ka taɓa shi ko ɗai rana malamin sunna da ya rayu kan sunna aka ce ya zo mutuwa ya yi ridda? Ba ka shin wannan a tarihi. To amma in ka ɗauki jigajigan biɗa, wani yana dab da mutuwa sai ya ce shi wallahi ya ruɗe, sai ya ce ina ma dai a ce shi bai ma yi karatu ba, ya mutu da ilimin da tsofaffin garin ne sabur ke mutuwa da shi. Malaman sunna su ne waɗanda aka sani in suka zo rasuwa kashi sun ja kalmar shahada. Amma ɗan biɗa da kyar, saboda daman kalmar shahada tashi ko bata roshe ba a gurgunce take. Al-Imam Abu Zur'a lokacin da ya zo rasuwa yana kwance baya da lahiya, dab da ya mutu, sai ɗalibai da malamai ke zaune ke kewaye da shi, suna ganin girman shi da kwarjin, suna ganin kai anyawa ne ya dace mu ce mai ce la ilaha illallah. Ana ɗan tattauna dudduba ya za a lakanta mai kalmar shahada. Kawai sai wani ya sha isnadi na hadisi, da ya kai can dab da ƙarshe sai ya tsaya, shi kuma sai ya ƙarasa har zuwa inda Annabi ya ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna, sai zan magana shi ta ƙarshe kenan. Wannan sai malaman hadisi. Da aka riƙe sunna ba ka da jikara in kana kan sunna. Amma duk wanda ya biɗa, duk wanda ya biɗa, ko asirinka bai tona a duniya, a lahira wuri na farko da za ku da shi Annabi zai kore ka, ba za ka sha ruwan tafkin shi ba. Za ka zo ga ka da alamun arwalla da komai, za ka matso tafkin, mala'iku su ce koma. Annabi ce to ai wannan nawa ne, gashi da arwalla. Ce kai baka san abin da ya bayan ka biɗa, ya ce yi gaba. Annabi ya kore shi. To ga wannan sharrin biɗa ke da haka in ka riƙe sunna ka huta. Eh na'am. Allah madaukakin sarki ya samu cika akan sunna, dan mu wallahi sunna ta muna, akan ta muke so mu rayu, akan ta muke so mu mutu. In akwai wani abu gaba ga mutuwa, to sunna muke so mu yi a lokacin. Biɗa abace rubabba wadda duk musulmi ya kamata ya tsane ta. In an shi ka ana rigima da kai, to kai rigima kan sunna, ka ce sunna sak, biɗa sam, ko sunna ko kawar katako. Mai son kai ya so ka a haka, wanda zai ƙika ma ya ƙika a haka. Yawwa, in ya ƙika to abokanka aljanna shine Annabi da sahabbai. To me abun damuwa? Wa hasuna ulaika rafiqa. Amma in biɗa kai fa, su Abu Jaham, su Jaham ibn Safwan, su Amr ibn Ubaid da makamantansu, su Tijjani, su Inyasi, su ne za ka yi fatan ka tashi tare da su, tunda su ne kace za su cece ka dama ko. Wa'udhu bika min fitnati dunya, Allah ina neman tsari a wajen daga fitinar duniya. Wa'udhu bika min azabil qabri, Allah ina neman tsari ka tsare ni daga azabar kabari. Malai ce rawahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Kenan wannan addu'a tana daga cikin addu'o'in da ya kamata musulmi yayi. To kaga in mun kalli ka'idar da su Sheikhul Islam suka bayar, wannan hadisi zai hi dacewa da kamin sallama sama da a ce bayan sallama. An Sauban radiyallahu an, an karɓo daga Sauban annahu kala yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wasallam ya kasance idan sarafa min salatihi, idan ya juyo daga sallar shi, wato in ya sallame kenan, istaghfara Allah thalathan, yakan roki gafarar Allah su uku. Yana sallamewa kamin ya ce komai sai ya ce astaghfirullah, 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 astaghfirullah so uku. Ba astaghfirullah ba. Da yawa za ka yi sukan ce astaghfirullah, ba astaghfirullah, astaghfirullah yake, astaghfirullah. Ka zo wajen malamai su koya ma, ka cire girman kai. An fahimci wannan? Waƙala, sannan kuma sai ya ce bayan istighfari, Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya zal jalali wal ikram. Allahumma ya Allah, anta salamu, kai ne aminci, wa minka salamu, kuma aminci daga gare ka yake, tabarakta, albarkarka ta yawaita, ya zal jalali, ya ma'abuci ɗaukaka, wal ikrami, da karamci. Rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Ya zo a wata riwaya da ke Ya zo a wata riwaya da ke cikin Sahihu Muslim cewa Annabi alaihi salatu wassalam in yayi sallama daga sallah ya ƙare, bai juyowa sai ya yi wannan addu'ar ta kwana, sai ya ce astaghfirullah, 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 sai ce Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, sannan sai ya juyo daga huskantar alƙibla. An fahimci wannan kenan? Kaga wannan in kana liman ba za ka juyo ba sai ka yi shi kenan. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Hurairah, an Rasulillah alaihi salatu wassalam annahu qala, daga Annabi alaihi salatu wassalam cewa Annabi na cewa man sabbaha Allah, duk wanda ya tsalkake Allah, dubura kulli salatin, bayan kowace sallah, a wata riwaya maktubatin, sallah ta farilla. An fahimci wannan? Sai kai tasbihi subhanallah kenan 33, so 33. Wa hamidallaha, mutum ya gode ma Allah, 33, so 33. Wa kabbara Allah, ya ce Allahu akbar, 33, 33. Fatilka 99, wannan shi zai zama 100 ba ɗaya. Wa qala tamamal mi'a, sai mutum ya ce a cikon 100 ɗin, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Duk wanda ya gai wannan, ya ce ghufirat lahu khatayahu, Allah zai gafarta maka kurakuranka, wa in kanat mithla zabadil bahri, ko da sun kai yawan taguwar ruwa, ko da sun kai yawan, me ake cewa, kunhar ruwa, wannan kunhar da teku ke tunkuɗowa, ha, ko da zunubanka sun kai yawan wannan, in kai wannan subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, la ilaha illallah ka cike da ita ta zama 100, wahdahu la sharika la, har zuwa ƙarshe, to kana yin wannan sai Allah ya gafarta maka kurakuranka. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wa fi riwayatin ukhra, a wata riwaya ta daban, anna takbirat, cewa kabarbarin za a yi su 34, so 34. Haka ne? 34, cewa za a yi kabarbarin ne so 34 a maimakon 33. Ma'ana sai ya zamanto ka yi subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar sai ka yi 34. In ka haɗe sun zamanto nawa? 100. Da haka idan ka tattaro hadisai da suka zo a babin zikiri da ake yi bayan an gama sallama ta sallar farilla, to za ka samu nau'i ne guda huɗu. Nau'i na farko, za ka yi subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Cikon 100 sai ka yi la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Za ka iya yin subhanallah sai ka yi 33, sannan ka yi alhamdulillah 33, ka yi Allahu akbar 33, sannan ka la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Koko shi wannan din dai kana iya ka juya shi, ka ce subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Sai ka yi haka su 33, sai ka ƙara da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. An fahimci wannan? Kenan wannan na farkon yana da siffa nawa? Siffa biyu. Bari in sake maimaita. Muka ce zikirin da ake yi bayan sallah ta farilla yana da hali guda huɗu. Hali na farko, ka ce subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, ka samu 100 ba ɗaya kenan. Cikon na 100 sai ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan siffa ta farko kenan. Siffa ta biyu, zaka iya kai subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34. A wannan shi za ka yi Allahu akbar 34, da haka ba za ka yi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ba. Sai zamanto Allahu akbar 34 ka yi, sai zamanto sun cika 100. Wannan shine siffa ta biyu.
Siffa ta uku, za ka yi 25 biyar, amma sai ka ƙara da la ilaha illallah. Ka ce subhanallah 25, alhamdulillah 25, Allahu akbar 25, la ilaha illallah 25, sun zama to guda 100 kenan. An fahimci wannan? Wannan siffa ta nawa kenan? Ta uku. Siffa ta huɗu, za ka iya kai goma goma. Ka ce subhanallah so 10, alhamdulillah so 10, Allahu akbar so 10. Duk wannan ya tabbata a sunna. To sannan ka sani, in ka zo lisahi, in a sunnance za ka yi, ba galgajiyance ko bid'ance ba, ha to da hannu ake yi. Carbi daga can ta leko, musulunci bai santa ba. Annabi bai taɓa yin tasbihi da carbi ba ko ɗaya rana. An fahimta? In yana yi da 'yan yatsu yake yi, kuma 'yan yatsun kullawa yake, sai ya ce subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Akwai wanda suka ce nan kai uku uku ko wai Allah ya zana dama. Wannan kitabun ra'asi ne, ba ce kai haka subhanallah, subhanallah, subhan, ba haka annabi yayi ba. Annabi haka yake: subhanallah, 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 subhanallah. Sai ka yi 33 ko kuma siffar yadda muka gai. Wani zai cewa bacewa nike idan ina lisahi. Me yasa in kana ƙirga kuɗi baka bacewa? Ha, me yasa ba bacewa yana ƙirga kuɗi? Hudu ba shedan ce kawai. Shedan yana so ya raba ka da sunna, komai sai ya ƙawata ma. Ha, an fahimci wannan? Kenan za ka yi da me? Da hannu. Haka hadisi ya zo a cikin sunan na al-Imam Abu Dawud. Na'am.
هل هذا فيها شيء؟
لا، هذا لم ترد في السنة. السنة هي العقد، كان يعقد التسبيح هكذا، أيوة، واحد، اثنان، ثلاثة، أربعة، خمسة، وهكذا. وإن كان طويلا لكن الصبر مع السنة أولى. إيه نعم، وإياك. An fahimci wannan? Wa yake barin sunna ya riƙe abin da ba sunna ba? Ban shi ba? Carbi ba tasbihi ba. Carbi, wannan carbi daga Buda yake. Buda su suka kawo shi. Eh, yawwa, ya ce irin wannan, kaga ya ba da misali da tashi kenan. An fahimci wannan? Kamar ko ba ta da laihin komai, sai ta hana ka kai da hannu wanda da shi annabi yake. Bai ishe ta aibi ba? Ya ishe ta aibi. Karatun ba daɗi ko? To haka za a yi shi ko. Sannan abu na gaba, waɗannan addu'o'i da ake na bayan sallar farilla ba a yin su bayan nafila. Kamar ka da nafila, ba za ka yi waɗannan addu'o'i na subhanallah 33, Allahu akbar 33, ko Allahumma anta salam wa minka salam, ko sauran addu'o'in da suka zo a farilla ne, da aka ba a nafila ake yin su ba. Sannan ka kalli waɗannan addu'o'in da kyau, kamar yadda muka gayi a baya cewa bayan sallah zikiri ne ake yi, kamar yadda Allah ya ce in kun ida fa idza qadaytumus sala, in kun ida sallah fadhkurullaha. Da haka bai taba tabbata ba a sunna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ida sallar farilla ya daga hannu yana roƙon Allah. An fahimta? Duk abin da kake so ka roƙa, kana da hadisi ƙarara, ka yi a cikin sujada ko kamin ka sallame. Wannan kana da garanti, akwai hadisai kuma Allah zai karɓa garanti. To ban san me yasa muke na cewa dole sai dai mun bari bayan sallah. Bayan sallah kuma ga abin da Annabi ya ce kai alaihi salatu wassalam, sai ka aje kai naka, Allah zai karɓa ma? To daga mutum yayi hattara da saba ma sunna. Saba ma sunna bayani bala'i. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. An Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu, an karbo daga Mu'adh ibn Jabal, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi ya ce usika ya Mu'adh, ina maka wasiya ya kai Mu'adhu, ya ce la tad'anna dubura kulli salati, kada ka bar cewa bayan kowace sallah ka rinka cewa Allahumma inni ala zikrika, Allah ka taimake ni akan ambatonka, zikirinka, wa shukrika da gode maka, wa husni ibadatika da kyautata ibadarka. Rawahu Ahmad ya rawaito shi, wa Abu Dawud da Imam Abu Dawud, wan Nasa'i da Imam Nasa'i bi sanadin qawiyyin, da isnadi wanda yake mai ƙarfi. Ibn Hajar Ya kawo wannan hadisi ne a nan dan ya nuna cewa wannan addu'ar zaka yi ta ne bayan sallata, bayan sallamewa, ba kamin sallamewa ba. Wa ana bi Umamata radiyallahu an, an karbo daga Abu Umama, Allah ya kara mishi yarda, annahu qal, Abu Umama yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wasallam yana cewa man qara'a ayatul kursiyyi, duk wanda ya karanta ayatul kursi dubura kulli salatin maktuba, bayan kowace sallah ta farilla ba nafila ba, to lam yamna'hu min dukhulil janna, ba abin da ya hana shi shiga aljanna illa al-mautu, sai dai mutuwa. Kamar yanzu ban kanka aljannan nan ba, in dai kana wannan, to mutuwa ce ta hana ka. Amma idan ba haka ba, kana mutuwa sai aljanna. Rawahu an-Nasa'i ya rawaito wannan hadisi, wa sahibu Ibn Hibban, Ibn Hibban ya rawaito shi, wa zada fihi at-Tabarani, at-Tabarani ya ka a tashi riwaya ƙarin cewa wa qul huwallahu ahad, da karanta qul huwallahu ahad. Ƙarin qul huwallahu ahad shi wannan bai tabbata ba, amma wanda ya tabbata shi ne karanta ayatul kursi. Da haka ayatul kursi tana daga cikin ayoyin da ya kamata duk musulmi ya iya. A koya ma mutane ayatul kursi, da maza da mata da manya da yara, kowa iya ayatul kursi, saboda babban makami ce. Aya mafi girma a ƙur'ani wadda babu kamar ta ita ce ayatul kursi. Sannan ayatul kursi da masu hasada da masu kambin baka da 'yan sihiri da mayu, kai ko masu cin nama ne ɗanye na mutum, in kana karanta to wallahi za su sha maka lahiya. Sannan ga wannan falalar cewa duk bayan sallah ta farilla in kana karanta ta, ba abin da zai hana ka shiga aljanna sai dai me? Sai dai mutuwa. Annabi ya taɓa baiwa Abu Huraira ajiyar dabino alaihi salatu wassalam, sai ya zamanto wani shaidani yana zuwa sata, shaidanin aljani. So uku Abu Huraira na kama shi, kullum ya kama shi sai ya ce wallahi uzuri gare ni iyallai, sai ya sake shi. A rana ta uku ya kama shi ya ce Abu Huraira, kana son baka maganin shaidanu? Ya ce ba ni. Ya ce ka karanta ayatul kursi, Allah zai tsare ka daga duk wani shaidani. To da ya gaya ma Abu Huraira sai bai je aiki da ita ba, saboda shaidan ne makaryaci. Sai ya zo ya tambaya annabi, sai annabi ya ce abin da ya gai alaihi salatu wassalam, ya ce gaskiya ne, amma shi din makaryaci ne. Da haka ko ya gare ka ko mata ko kai da kanka, kullum ciwon shaidanu ya sha maka, malam kawai riƙe ayatul kursi. Ba shaidanin da ke daure ayatul kursi. In dai shaidani ne, wane shi? Aka ce wane mutum in shi mutuwa, ayatul kursi ta yi ƙarfin shi. Amma lokacin da mutane suka yi watsi da zikirai, aka yi watsi da addu'o'i, kawai sai ga yarinya ta ma ƙara ta wunci ne, ko ga mace dattijuwa ta wunci ne, ko babba, ko ma abin da ya kama da haka. Saboda mai muna da sakaci wajen riko da zikiri. Shi yasa ai ko makewaya zaka shiga, annabi ce sai ka yi zikiri. Hadisi Ali bin Abi Talib, annabi ya ce abin da a shamaki tsakanin al'aurar dan adam da idon aljannu, in za ka yi shiga makewa ka ce bismillah, sannan da waccan addu'ar Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. In ba kai ba ka shiga, to duk abin da ya faru ka kuka da kanka. Ba mamaki kawai a ganka ka hito a guje ka tsorata, saboda me? Ba kai addu'a ba. Amma in ka yi addu'a, wane kare Qur'anin nan dutsi ma bai iya jure shi balle shi nan. Law anzalna hadha al-qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. An fahimci wannan? Mala ya ce wa zada fihi Tabarani qul huwallahu ahad. Yana gana ya ce lokaci yayi, sai mu kwana a nan insha Allah. A darasi mai zuwa sai mu tashi hadithin Malik ibn al-Huwairith.